Sai ka shiga addinin musulunci gaba ɗayansa. Da mafi ƙarancin abin da za ka iya yi a wannan zamanin, a yadda ka samu kanka wasu sun bi sun kakkange sun hana a yi musuluncin gaba ɗaya, to ka ƙudurta cewa abin da ake yi ba daidai ba ne, kuma ka ƙyamaci duk wani tsari da yake ware wani abu na musulunci ya ce ya ba da dama, wasu kuma ya ce bai yadda ba. Duk wannan tsarin kafirci sunan shi, bai da wani suna sai kafirci. Afa tu'minuna bi ba'd kitabi wa takfuruna bi ba'd. Kai ma a zuciyarka dole ka kafirce ma wannan ainihin tsarin, kuma ka faɗa kowa ya ji cewa kai baka yarda da tsarin da zai raba addini gida biyu ba. Domin Allah ya ce udkhulu fi silmi kafa, ya ce wala tattabi'u khutuwati shaytan, kada ku bi hanyoyin shaytan, ay turqu shaytan, hanyoyin shaytan, tazyinuhu bitafriq, shine yake ƙawata rarraba addini, a zaɓo wani a ce yayi daidai, wani kuma a ce bai dace da wannan zamanin ba. Su shubha su kullum, rayuwa kullum tana canzawa, saboda ka ba zai yi a ce rayuwa na canzawa ba kuma a ce dokokin da za su juya rayuwa kuma su ba sa canzawa. To wannan ainihin yaudara ce ta shaitan. Shi yasa yanzu kowa ya shaida cewa duk wani tsare-tsare da bature ya kawo, wannan tsarin bai iya zaunar da duniya lafiya ba. Kowa zauna lafiya? Kaga tsarin yayi feluwa kenan, yayi fashal. Yanzu duniya a kullum cikin yaƙi ake, kuma Majalisar Ɗinkin Duniya tana nan amma ta kasa ta hana yaƙe-yaƙen da ake. Me amfanin ta kenan? Kaga shi ya nuna cewa duk tsarin da ɗan adam zai kawo ya aje tsarin Allah, wannan tsarin bai isa ya tabbatar da zaman lafiya a ban ƙasa ba. Domin shi mutum kullum akwai wasu mu'athirat, akwai wasu abubuwan da suke mai tasiri, ba zai la yastati an yatakhalla anha, ba zai taba sa doka ba kuma baka ga basamat, wasu alamomi na wanda ya sa dokar ba. In dai mutum ne zai sa doka, to sai ga alamominsa a cikin dokar, sai ka ga maslahar shi yake kallo, ya zai tabbatar da ita ta wannan hanyar dokar. Saboda ka kullum duk masu sa dokoki za ga maslahar suke dubawa. Yasa bayan an gama yaƙin duniya na biyu, aka ce a zo a kira a ainihin tabbatar da Majalisar Ɗinkin Duniya da za ta haɗa kan ƙasashen duniya a cikin lema ɗaya, ya zama a daina yaƙe-yaƙe. To amma wanda suka ci nasara a yaƙin duniya na biyu su ne Amerika da Ingila da Rasha da Faransa, sai kuma aka haɗa da China tunda ita ma tana da ƙarfi, sai aka ce to su ne masu kujerar dindindin a Majalisar Ɗinkin Duniya, kuma su ne masu kujerar hawa naƙi, masu damar kujerar hawa kujerar naƙi. Akwai Majalisar Am, Majalisar Tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya, wayannan guda biyar ɗin, saboda fa ba wadan sun fi kowa hankali ba, ba dan sun fi kowa sanin ya kamata ba, a'a, saboda kawai dan sun fi kowa ƙarfi. Ya suka sa doka cewa to su biyar ɗin nan suna da haƙƙi na hawa kujerar naƙi. Ma'anarsa duk wani abu da ya taso a duniya, idan da za a samu ƙasa 100 ko ƙasa 100 da wani abu ta ce tana ya kamata a hukunta ƙasa kaza saboda ta yi laifi kaza, to ƙasa ɗaya cikin biyar na ita ce ni kuma naƙi. To wannan ƙasar ƙwaya ɗaya ta wargaza abin da wayancan ƙasa, ƙudurin wayancan ƙasashen guda 100. Yasa kullum za a zo a taru ƙasashe ƙanana ko wanda ake ganin ƙanana ne, su ce lallai Isra'ila ta yi rashin mutuncin da wajibi ne a hukunta ta. Ƙasa ce ya kamata a mai da ƙasa, a sanar da cewa ta zama ƙasa ma 'yar ta'adda. Ƙasashe da dama, har wanda ƙasashen da ba na musulmi ba, za su ce sun yarda suna da wannan ƙudurin, amma sai Amerika ta ce ita kuma taƙi. Shikenan, tunda taƙi to ba yadda za a yi, saboda ana ganin Amerika ta fi kowa hankali. Kaga kullum ɗan adam ya kawo doka, to yakan sa dokar da take da alaƙa da mene? Maslaharsa. To matakar kuma mai sa doka ya kalli maslaharsa, to ba za a taɓa zama lafiya ba. Domin abin da zai zama maslaha gare sa ba maslaha ba ne ga wani. Haka kuma duk sanda ɗan adam zai sa doka, to zaka ga ya tasirantu da zamanin da yake rayuwa. Da an samu shekara 100 ya mutu, zamani ya canza, to sai kaga kuma an wuce wannan dokar, sai ga ana buƙatar canza ta. Domin shi ɗan adam bai zai iya sanin abin da zai faru gobe ba. To amma Allah subhanahu wata'ala in shi ya sa doka, to shi bai ainihin fifita wani akan wani, domin kowa bawan sani. Shi Allah bai da dangi, bai da ƙasa, Bai da yaren da za a ce ya sa doka ya goyi bayan 'yan ɓangarensa, shi duka bayansa ne, shi ya halicce su. Sannan kuma shi ya san komai, ya san abin da ya faru, ya san abin da zai faru. Saboda haka zai sa dokar da ya san za ta iya ainihin kawo zaman lafiya a kowane zamani, a kowane.